Wata tawagar Kiristocin jihohin Arewacin Najeriya 19 ta halarci liyafar buɗe bakin azumin watan Ramadan na iftar, wanda marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya saba shiryawa tsakanin malaman addinin Musulunci da na Kirista don ƙarfafa zamantakewa da ma'amala, wanda tsohon ministan wasannin Najeriya Barista Solomon Dalung ya saba jagorantar limaman coci-coci daga jihohin yankin daban-daban zuwa wannan gagarumar liyafar buɗe baki.
Ina kira da babban murya ga 'yan Najeriya musulmai da Krista, wannan wata na azumi bari ya zama wata wanda za mu dawo ga kanmu, mu yi wa juna adalci, mu rungume juna, mu nuna wa juna ƙauna, domin Allah shine madugun bambanci. Shi ya halice Krista, shi ya halice musulmi. In yana so mu zama musulmi yau, da kalma kowa zai musulunta. In yana so kuma mu zama Krista, da kalma kowa zai zama Krista.
To wannan dai babu shakka shine karo na 15 da limaman coci-coci daga Kaduna da Plateau da Benue da birnin tarayyar Najeriya Abuja ke zuwa a kowace shekara don halartar wannan bikin iftar. Da zumar dai ƙara ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin limaman coci-coci da takwarorinsu malaman addinin Musulunci.
Mun zo ne domin mu ci da wannan al'ada na fahimtar juna, kyautata zamantakewa mu da juna, kyakkyawan mu'amala da juna, nuna wa juna ƙauna da zaman amana tsakanin musulmai da kristoci, yadda za a fahimci juna don a yi gudu tare a tsira tare.
Daga cikin muhimman batutuwan da aka tattauna dai a wannan karan sun hada da janyo hankalin hukumomi akan tashi tsaye da zumar da ya kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da taimakawa matasa a ɓangaren samar da ayyukan yi, da kuma ganin kowa da kowa na bada nasa gudunmawar wajen yi wa Najeriya addu'ar zaman lafiya da kuma ci gaba da tattauna hanyoyin haɗin kai.
Da farko muna gode wa Allah da ya sake maimaita mana wannan rana da take zuwa a shugabanni ƙarƙashin jagorancin ɗan uwanmu Chief Dalung, wanda amini ne ga mahaifinmu Sheikh sosai sosai. Akwai alaƙa tsakaninsu mai ƙarfi, da kuma suka tabbatar da wannan rana cikin azumin Ramadan suna.
Jakadun zaman lafiya da shehunan malamai da suka halarci liyafar sun yi wa marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi addu'o'i na musamman bisa ga jajircewarsa a gudunmuwar da ya ba da wajen ƙarfafa zaman lafiya a Najeriya da ayyukan jin kai daban-daban da ya gudanar.